إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kama yanda muke gani a rubuce, mun rubuta abin da nake zato ya tabbata ƙwarai da gaske. Dama abin da muka yi zato kenan, cewa ba za a taɓa samun wani mai hankali daga ɗariƙar Tijjaniya da zai zo yin tsokaci akan maganar wannan tsoho da ya zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, zagin da ba taɓa jin irinsa ba ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da yaren Hausa. Ba wanda ya taɓa tunanin za a iya faɗin wannan lafazi na zagi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya taɓa tunani. Shi yasa na ce wannan tsoho ya shammaci waɗanda ba su san Tijjaniya ba, waɗanda ba su san menene ake nufi da ita ɗariƙar, me aka rubuta cikin littattafan shehunansu, menene ƙa'idojin ɗariƙar da iliminta. An shammace su. An faɗi maganar da ba su taɓa yin zato za a faɗa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta, shugaban annabawa, jagoransu. Ba su taɓa tunani ba. To, na faɗa na ce babu wani mai hankali da zai ɓullo daga Tijjaniya ya ce wai zai wanke shehunnan ɗariƙa daga wannan maganar da tsohon ya faɗa, ya ce wai maganar ta tsohon ce shi kaɗai, wai maganar ba daga Tijjaniya ta fito ba. Bayan shi kuma wannan tsoho baitukan Shehu Ibrahim ya ɗauko yake sharhi, wa innahu labazratu hadhal kauni. Waɗannan baituka ya ɗauko yana bayani. Shehu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine iri na halittu. Duk wata halitta to ta hudo, ta fito ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kama yanda magana ta zo nan ƙarara, shafi na 60, juz'i na 1 daga Jawahirul Ma'ani, ƙarara Shehu Tijjani ya ce dukkanin halittun Allah, da ɓangaren masu alkhairi da ɓangaren na sharri na ƙazanta, duk sun fito ne daga manzan Allah. Ƙarara suka faɗi wannan a shafi na 60. Shi ma Shehu Ibrahim Inyas ya maimaita wannan maganar, ya ce wa innahu labazratu hadhal kauni. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine irin halittu gaba ɗaya, duk wata halitta to ta fito ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba ku manta ba, nake cewa wato dama 'yan Tijjaniya suka ce sharifi, abin da suke nufi wannan shine abin da suke nufi sharifi. In suka ce wannan sharifi ne, ya fito daga annabi, dama abin da suke nufi kenan. To ita wannan shariftaka ta ɗariƙar Tijjaniya, ko wannan aƙida da take fassara shariftaka a wajensu, shine dukkanin halittu sun fito daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Muka ce wannan shariftaka wacce ba bambanci tsakanin kare da alade da dukkanin wata dabba da ka sani mai najasa, da dukkanin wata halitta da ka sani mai sharri, da shaiɗanu da iblis da wutar jahannama. Ƙarara suka faɗa nan, suka ce da wutar jahannama wa darakatuha. Suka ce ita wutar jahannama da duk wata ƙurya ko wani lungu da saƙo a wutar jahannama ɗin, suka ce dukkaninsu an halicce su ne daga annabi, duk sun fito daga annabi. Muka ce ashe dama da suke ta cewa Shehu Tijjani sharifi ne, ya fito daga annabi, dama wannan magana suke nufi.
Ai mu mun ɗauka abin da mu musulmi muke fahimta ne, mun ɗauka, shi yasa muke ta musu da su. Shi yasa muka yi ta musu, muke ta cewa ƙarya ne wannan, su ce sharifi ne, mu ce ƙarya ne. In an ji masu ɗauko wani shehi da jajayen idanuwa baƙi ƙirin daga Senegal su ce sharifi ne, mu ce ƙarya ne. Mu ba mu gane ba. Ashe wai abin da suke nufi dukkanin halittu ma duk sun fito daga annabi. Ashe bisa ga aƙidar su ma da kare da alade ma duk sharifai ne. Kare ma ya fito daga annabi, alade ma ya fito daga annabi, domin sun ce dukkanin halittu daga annabi suka fito, suka ce har Iblis. Wato shine halitta ta farko, shi kuma daga shi halittu suka bubbugo. Kaga wannan maganar Shehu Tijjani ce ga ta ƙarara, maganar Inyas ce ƙarara. Shi yasa na yi zaton dama babu wani mai hankali daga Tijjaniya da zai zo ƙwatar shehun nan akan maganar tsohon nan. Kuma wallahi malam, zato na shi ya tabbata. Yau an fi sati 2. Yau in ba a cika sati 2 ba da fitowar maganar tsohon nan, to kaɗan ya rage a cika sati 2. Amma ba wani ɗuriyar mai hankali daga Tijjaniya da muka ji. Mutum ɗaya ne ya fito ya yi maganar. To dama ci tuntuni ba a taɓa lasafta shi cikin masu hankali ba.
Mahaukaci ne.
Ba a taɓa lasafta shi cikin masu hankali ba, ba a taɓa lasafta shi cikin masu ilimi ba. To dama abin da muka yi zato kenan. Har yanzu dai muna jira mu ga wanda mai hankali ne daga Tijjaniya zai bullo. Amma yanzu dan wannan mahaukacin ya bullo, wala mu har yanzu Tijjaniya ba ta yi magana ba. Har yanzu ɗariƙar Tijjaniya za mu ci gaba da cewa Tijjaniya sun yi gum, an rasa wanda zai fito ƙwatar waɗannan shehunnai daga wannan maganar da tsohon ya jingina musu. Tsohon cewa daga aljihunsa ya faɗa? Ba haka ya ce ba, ya ce ga baituka nan Shehu Ibrahim ne ya faɗa. Mu kuma da muka zo muka ce ba iya Shehu Ibrahim ba, hadda Shehu Tijjani, hadda Tiji, shi ma abin da ya faɗa kenan. Aƙidar kenan. Kai muka faɗaɗa ma muka ce ga At-Tabaqatul Kubra na Abul Mawahib Abdul Wahhab Sha'rani, gashi shi ma ya kawo Muhammadin al-Habari waliyi mai lamba ta 332 cikin Tabaqatul Kubra, shi ma daga cikin karamominsa yana faɗin irin waɗannan maganganun akan annabawa. Kar su ce to ai littafin ba mu da alaƙa da shi, a Tabaqatul Kubra ba ruwanmu da shi, Abdul Wahhab Sha'rani ai ba ɗan Tijjaniya ba ne. Sai muka ɗauko Albudurus Suta, sai ga Inyas a shafi na 68 yana magana kan Abdul Wahhab Sha'rani, yace muhaqqiqi ne, mudaqqiqi ne. Kun gane? Yace daƙiƙi ne, daƙiƙi da Larabci, mudaqqiqi ba. Yace mudaqqiqi ne, muhaqqiqi ne. Ina ba da muna fahimta, ba fa daƙiƙi ta Hausa ba, yace daƙiƙi ne, mudaqqiqi. To kaga magana ta tabbata, magana ta tabbata. Wanne mai hankali ne zai bullo daga Tijjaniya ya zo karɓar shehunnan nan ya ƙwace su daga wannan zagin da tsohon ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya jingina wa shehunnai? Muna jiran mai hankali guda ɗaya daga Tijjaniya da zai zo karɓar shehunan nan. Amma yanzu dan wannan ya fito, bari ku ga wanda ya fito. Dama na ce shi ba mai hankali ba ne. Wannan Malam Sakarai kenan, ko Shehu Gara, ko Alhaji Gara. Ku bar shi Alhaji Gara, a karamakallah, a bar shi Alhaji Gara. Dan Alhaji Gara ya fito. Alhaji Gara, bari in kunna muku shi Alhaji Gara ɗin ku ji. Har yanzu mu ba mu yadda cewa Tijjaniya ta yi magana ba.
Ce komai ba.
Har yanzu Tijjaniya tsit, an rasa mai fitowa ƙwatar shehunnan nan daga aƙidar nan da tsohon nan ya faɗi magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya jingina wa Tijjaniya, ya jingina wa Shehu Ibrahim. Na'am, ya ja baitin, ya fassara da Hausa. Muna jiran a Tijjaniya wa zai zo ya ƙalubalanci tsohon nan ya ce fassarar da tsohon yayi ba daidai ba ce. Wa innahu labazratu hadhal kauni. Manzon Allah shine irin halitta. Kowace halitta ta fito daga annabi, komai lalacewarta, komai gurɓacewarta, komai najasarta, komai ƙazantarta, daga annabi ta fito sallallahu alaihi wasallama. Wane ne zai fito daga Tijjaniya Ya ce abin da tsohon nan ya faɗa ba daidai ba ne, ko bai fassara baitin daidai ba, wa zai zo ƙwatar Shehu Ibrahim Inyas? Wa zai zo ƙwatar Shehu Tijjani? Kada Alhaji Gara ya zo. Alhaji Gara ba ma lasafta shi a cikin wa? A cikin wai yan Tijjaniya wai da za su yi magana a saurare su. Ba ma lasafta Alhaji Gara. Bari ku ji Alhaji Gara abin da yake cewa. Alhaji Gara baka cikin lissafin 'yan Tijjaniya. Har yanzu mu muna kan bakar mu cewa Tijjaniya bata ce komai ba. Har yau tsohon nan ya zo ya faɗi magana, ya jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Inyas ne ya faɗa, Tijjaniya ta yi shiru. An rasa mai cewa tsohon bai fassara baitin daidai ba ko bai ja baitin daidai ba, shiru. Amma Alhaji Gara da ya fito, gaskiya mu ba mu yadda Tijjaniya ta yi magana ba. Bari ku ji.
Ba irin ka tsinanne la'ananne marar albarka ba irin ba irin ka tsinanne la'ananne marar albarka ba irin su ba kai ba ne za ka soma bakinka a cikin.
Shi fa da abin Wallahi Alhaji Gara, kaga yanda ka iya tsinanne tsinanne ɗin nan, da ka iya ayoyin Qur'ani yanda ka iya tsinuwan nan, wallahi abin da ba haka ba. Da a ce ka iya karanta ayoyin Qur'ani yadda ka iya tsinanne la'ananne, kana faɗa, kaga tsinanne la'ananne ya fa iya ta, yana faɗar ta daidai. Eh, ban sani ba dai ko a tajwidin Hausa za a iya cin gyaran sa saboda bakin ba Hausa sosai. Eh, amma kaga yanda ya iya tsine wannan, da ayoyin Qur'ani ya iya karantawa haka, da abin ba haka ba, da abin zai yi tsari fa, da abin yayi armashi. Amma shi iya tsinanne la'ananne, iya wannan ya iya fa. Shi yasa muka ce har yanzu Tijjaniya ba ta yi magana ba. Yanzu dan Alhaji Gara ya fito ya yi magana, wallahi mu ba mu yadda Tijjaniya ta yi magana ba. Ni dai har yanzu malam ina kan bakata, Tijjaniya ba ta ce komai ba. Ba wanda ya fito karɓar Shehu Inyas, ba wanda ya zo karɓar Tijjani akan abin da tsohon nan ya ce daga gare su ne. Aƙidarsu ta cewa kowace halitta, komai ƙazantarta, komai dauɗarta, komai najasarta, ta fito ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan aƙidar har yanzu ba wanda ya zo karɓar shehu nan nan. Dan Shehu Gara ya fito, Alhaji Gara ya fito ya magana, wallahi mu ba mu yadda an yi magana. Shi wannan tsinuwa ya iya. Ayoyin Qur'ani ya ce wa zahaqa batila wa qul jaa haqqu wa zahaqa batila inna batila. Yanzu kai Alhaji Gara, Alhaji Gara, kai Alhaji Gara, to yanzu ku Tijaniya, yanzu da Alhaji Gara yayi magana, ku a ganin ku an yi magana kenan? Ku yanzu kun yadda cewa Tijaniya ta yi magana? Ko 'yan Tijaniyan ba za su yadda ba, tambaye suka ji. Ko 'yan Tijaniya kun yadda Alhaji Gara ya wakilce ku? Ga Alhaji Gara yana magana, kun yadda 'yan Tijaniya? Ko su ma ba su yadda fa, ba su yadda da shi ba. Shi fa iya tsinanne la'anannan nan, shi kenan ayoyi biyu da ya iya, tsinanne la'ananne.
Furayen ba irin ka tsinanne la'ananne marar albarka ba irin su ba kai ba ne za ka soma bakinka a cikin wannan kadiya. Dan zani anguwa ba irin ka bane, baka isa ba. Kuma mun yi shiru ne dama mu ga ɗan iskan da zai tunkaro wannan magana. Kusan kuma mu ba irin ku bane.
Kai Alhaji Gara, ai har yanzu ba a yi magana ba, ai har yanzu shiru din ake. Kai ka ɗauka da kai magana Tijjaniya ta yi magana? To wallahi aje a tambayi 'yan Tijjaniya, na tabbata su ma ba su yadda sun yi magana ba har yanzu. 'Yan Tijjaniya ma ba za su taɓa yadda da wakilcinka ba, Alhaji Gara, wai a ce kai ne yanzu kake magana da harshen su. Muna neman ɗan Tijjaniya guda ɗaya mai hankali da zai ce ya yadda ka wakilce su. Babu, babu, ba za a samu ba. Yanzu maganar da ake yi, an saka Tijjaniya a cikin wata kwana. Tsohon nan ya ɓaro musu aiki. Dama abin da suke fakewa da shi, mu in mun ja mun karanta mun fassara, su ce Wahabiyawa ne, ƙarya suke yi, ba su fassara daidai ba, ba su yi karatun a hannun shehunnai ba, ba su je soro an fassara musu ba, soran Tijjaniya. To sai ga tsoho wanda ya tsufa a soran Tijjaniya, ɗan Tijjaniya wanda ya tsufa yake karantar da Tijjaniya, sai gashi ya fito ya fassara.
Kuma ya fassara ya jingina wa Shehu Ibrahim. Kuma ga shi maganar cikin maganar Shehu Tijjani. To kaga yanzu maganar da ake shine a samu wasu masu hankali da aka yadda da su a Tijjaniya su fito kwatar Shehu Ibrahim, su fito kwatar Shehu Tijjani. To abin mamaki, kawai Alhaji Gara ne kawai yayi magana. To shi ma bai, shi ma bari ku ji.
Ba irin ku ba ne. Kuma da a ce ka tsaya a iya shi wanda ya yi barna a ni'ima, ba za mu taba malaman ka ba. Shi yasa muna tafiya ne akan kaɗi kaɗi.
Kai, lallai ka cika Alhaji Gara. Wai shi me yake cewa? Wai a tsaya iyakacin wanda ya barna, wai a tsaya iyakan tsohon. To tsohon cewa yayi ni ga magana daga aljihuna. Tsohon fa baiti ya ja fa, ya ce daga Shehu Ibrahim Inyas. Daga Shehu Ibrahim Inyas. Baituka fa ya jawo, ya ce baitukan nan na Shehu Ibrahim Inyas ne, kuma ya ce ga fassararsu da Hausa. Yanzu me ake jira? Ana jiran Tijjaniya ta fito ta ce baitukan nan ƙarya ne, ba na Shehu Ibrahim ba ne. To shi ne fa ni nake ta jiran su. Jira nake su fito, domin ni lokacin da suka fito lokacin zan fara aiki. Ni lokacin zan fara aiki, ina jiran su fito, ko a ce baitukan nan ba na Shehu Ibrahim ba ne, to shine ni na samu aiki. Ko a ce baitukan nan ba a fassara su daidai ba. Ina ta jiran wanda na yadda mai hankali ne daga Tijjaniya ya fito ya ja da wannan. Ta sai aka bar Alhaji Gara. Alhaji Gara shi kawai ya fito. Shi saboda Gara ɗin ne, kaji me yake cewa? Wai abin da yake cewa, wai me? Wai da an tsaya iyakacin kan wanda ya yi taɓargazar.
Amma shi ma ya yarda taɓargaza ne.
Shi ya yadda taɓargaza ce, to amma shi iya a wajen tsohon ya san maganar. Alhaji Gara. Shi wata tsohon ce, kama bai ji tsohon ba, shi fa tsohon fa cewa yayi ga baitukan nan na Inyas. Yace Shehu Ibrahim ana turo masa shinkafa, yace a ajiye ta a gefe, bari ya jawo baitukan. Ko ba ku gani bane jama'a? Ana zubo masa abin nan garau garau, yace a ajiye, bari ya gaba baitukan nan. Ya jawo baitukan Shehu Ibrahim ya fassara, yace wa innahu labazratu hadhal kauni. Annabi shine irin halitta, wato daga shi halittu suka fito. Yace shine gero, shine masara, shine kaza, har ya faɗi wannan kalma wacce ya shammaci al'ummar musulmi masu jin Hausa gaba ɗaya.
Gaskiya.
Ba su taɓa tunanin za a faɗi haka ga annabinsu ba, sallallahu alaihi wasallama. Ka gane abin nan, Alhaji Gara, je ka sake sauraron wannan tsohon ka ji. Ya ja baituka kuma ya ce ma'anar baitukan shine abin da ya faɗa da Hausa. Da shi Garan, da shi wannan tsohon ya ce maganar daga aljihunsa ne, sai a ce to a tsaya kansa. To mu da ma za mu kula shi? Da za mu ce kawai mun ji wani arne yana zagin annabinmu. Ko ba haka ba? Sai mu jawo masa ayoyin nan naka guda biyu, tsinanne la'ananne, ko? Aya guda biyu ta Alhaji Gara. Ayoyinsa guda biyu da ya iya jawowa. Tsinanne la'ananne.
Yana ƙara da ta uku, mara albarka.
Mara albarka ko? Eh, kuma yana faɗin su daidai, kawai sai dai ɗan gyaran Hausa ko? Ɗan gyaran tajwidi na Hausa da za a yi masa. To, mutumin nan, tsohon nan ya ce Inyas ne ya faɗa. Ya za ka yi ka ƙwaci Inyas daga wannan abu da tsohon ya jingina ya ce Inyas ne ya faɗa? Shi ne fa Alhaji Gara, abin da ake nema kenan. Kaga har yanzu mu ma za mu yi wa Tijjaniya adalci cewa har yanzu daga ɓangaren Tijjaniya ba wanda ya yi magana. Saboda ka san mu mutane ne masu adalci. Alhaji Gara ba zai fito ya yi magana mu ce Tijjaniya ba ce. Saboda mu mun san su kansu 'yan Tijjaniya da za a tambaye su tsakani da Allah a ce kun yadda Alhaji Gara ɗin nan ya fito ya wakilce ku, ba za fa su yadda ba.
Ba su yadda ba.
Ba za su yadda ba. To shi yasa za mu yi wa 'yan Tijjaniya adalci a karo na farko. Ko aka wa 'yan Tijjaniya? Ai muna ma musu adalci tintini ko?
Sosai.
Muna musu adalci. To ga wani adalcin, wannan bayanan na Alhaji Gara ba mu yadda ya wakilci Tijjaniya ba. Har yanzu muna kan bakar mu cewa Tijjaniya bata ce komai ba.
Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi.
To fa.
Wala in sabartum fa huwa khairun. To muna nan fa in
A to ga wata ayar ma fa, 'yar uwar inna batila. Inna batila. To shi ita ma wannan wai wala in sabartum fahuwa. A ina ne fahuwa? Babu wannan a cikin Qur'ani duka. Alhaji Gara. Alhaji Gara, ka tsaya kan ayoyinka guda biyu da ka iya.
Ayoyin nan guda biyu, tsinanne, la'ananne. Ayoyin nan naka ka tsaya kansu, kar ka tsallake. In za ka kafa hujja, ka dinga kafa hujja da ayoyin da ka iya ɗin nan. Ayoyinka guda biyu, aya ta farko tsinanne, aya ta biyu la'ananne. Amma in ka tafi jawo wata ayar, za a samu matsala. Yanzu kaga ka zo ka ce menene? Sai ya ce fahuwa. Fahuwa fa ya ce mala, wai fahuwa. Alhaji Gara, ka tsaya kan ayoyin da ka iya guda biyun nan da muka gaya maka, ka rabu da sauran ayoyin nan da baka san su ba.
In aqabtum bihi. Da kai mutumin kirki ne, sai ka sai
Ka ji wani aqabtum bihi, cap ijab.
Shi wannan tsohon da ya yi tabargaza, amma ka tsallake jan layi.
Kai, tsohon da ya taɓargaza, kai Alhaji Gara, baka ji abin da ya ce ba? Cewa yayi Inyas ne ya faɗa. Me ya amsar ka? Ana buƙatar amsa akan wannan.
Shi ya faɗa ko ba shi ba?
Yawwa, ka ce tsohon nan ƙarya yake yi, abin da ya ce maganar Inyas ne ba haka ba ne, ko bai fassara daidai ba, ko asali ma baitin gaba ɗaya ba na Inyas ba ne, don ka ga aiki, ka ga aiki na gaske.
Sannan malam, ka tambaya Alhaji Gara. Annabi ne jan layi ko Ibrahim Inyas?
Yanzu An tsallako jallayi ko?
Ya ce an tsallake jan layi.
To wanne ne jallayin kenan yanzu? Subhanallah. Shi yanzu Alhaji Gara da ya fito ɗin nan, wai wa ya zo ba wa kariya?
Shi ne.
Wai maganar da tsohon ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce jallayin da ta fito da Alhaji Gara, ko kuma maganar Malam Lawan Triumph da ya yi a kan cewa Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani su suka faɗa abin da tsohon ya faɗa?
Saboda an
Raddin da Malam Lawan ya yi wa Inyas da Tijjani, wannan ne jallayin, ko kuma taɓa manzon Allah shine jallayin? Alhaji Gara, ga tambaya kai.
To ka saurara mu kuma daga gare mu. Mun ji daga gare ka, kai kuma ka saurara. Kai dan iska tsinanne in ka
A'a, kai Alhaji Gara, wai wa zai wa raddi? Shi fa Malam Lawan zai wa raddi, ba fa tsohon da ya zagi manzon Allah ba fa. Jama'a, ku fahimta? Shi fa yanzu ya fito ne ba fa ya zo kare manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama daga wannan zagin da ba a taɓa tunani ba a yaren Hausa za a yi wa manzon Allah irin wannan zagin da wannan lafazin. Ina ba muna fahimta. Saboda gaskiya ko shugaban tasha aka yi wa wannan zagin da wannan lafazin ya zagu. Bari a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai muka yi tunanin Alhaji Gara in ya fito yanzu zai fara, alal aƙalli in zai yi wa Lawan raddi don kare su Shehu Tijjani da kare su Inyas, to zai fara da tsohon don kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ɗauka zai ɗau misali in zai yi minti 30, alal aƙalli ya raba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da su Shehu Tijjani, ya raba musu. Alal aƙalli ya ba manzan Allah minti 30, ya ba manzan Allah minti 15 sallallahu alaihi wasallam dan kare shi daga zagin da tsohon ya yi masa, tunda ya ce wannan zagin ba maganar su Inyas bace, maganar tsohon ce kenan. To kaga tsohon ya zagi manzan Allah, tunda ya yadda ya ce yayi taɓargaza. To kaga akwai buƙatar a samu wani lokaci dan mai da martani da kare Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai a ɗauki sauran lokacin sai a bayar kuma dan kare Inyas da Tijjani, sai a yi wa Malam Lawan raddi a kare Inyas, a kare Tijjani. To amma gaba ɗaya Annabi bai samu ko minti ɗaya ba sallallahu alaihi wasallama. Alhaji Gara, ka yadda cewa Tijjaniya ba za ta yadda cewa kai in kai magana wato ka wakilce ta ba? Saboda gaba ɗaya an san kai Gara ɗin ne mahaukaci na gaske.
Subara.
Lawan Triumph ba irin ka. To ka saurara mu kuma daga gare mu. Mun ji daga gare ka, kai kuma ka saurara. Kai dan
Wai wa zai saurara, tsohon da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Malam Lawan da ya yi wa Inyas raddi, ko ya zagi Inyas ko ya zagi Tijjani? Misali, mu je a haka, wannan tsoho ya zagi Annabi, to wane ne ɗan iska tsinanne ɗin? Wane ne tsinanne la'ananne? Ayoyin nan naka guda biyu da ka iya, farko tsohon zaka fara yi wa ko kuma Malam Lawan Triumph?
Tsinanne, in ka isa maka furta maganar cewa wani ya ci mutuncin manzon Allah, tsinanne la'ananne, ko kana tsammani mun manta?
Case ɗinka yana nan sabo dal, sabo dal. Amma bari mu baka amsala kafin nan mu dawo kan case naka. Case ɗinka kan ka ɗauka an manta ko ka ɗauka wannan zaka zo ku yi.
Kai, amma Alhaji Gara, ka cika Alhaji Gara. Kai baka sanya aka yi da case ɗin ba, aka nemo Ibnu Taymiyan Tijaniya. Ibnu Taymiyan Tijaniya fa aka ɗauko gaba ɗaya. Wane ne yake shehu, wane ne? Wani wane ne Uwaisu Ibnu Taymiyya na Tijaniya duka, in ji Maɗatai, ya ce shine Ibnu Taymiyan su. Aka ɗauko Ibnu Taymiyan Tijaniya, aka haɗa da wane ne, aka ɗauko wane ne, dukkan manya-manyan shehun nan aka kawo su. Gaba ɗaya ma akwai littattafan ma da ba su ma sani ba sai albarkacin wannan zaman da suka yi da Malam Lawan.
Ya biya masa karatu.
Ya ka biya musu karatu. Albarkacin wannan zaman Ibnu Taymiyan Tijjaniya ya san cewa abin nan guda biyu ne. Eh, wani malami ne ya faɗa, ya ce a ba shi ba ne, aka ce masa kai fa ba guda ɗaya ba ne, guda biyu ne.
Yana ƙoƙarin yin malam gyara sai
Eh, wai shi gyara zai, aka ya ɗaga hannu daga can, tsohon ya ɗaga hannu ya ce ba wani, aka ce masa a'a, aka raba kallawo, aka girmama shi Ibnu Taymiyyah Tijaniya. Aka ce masa a'a, ba wancan malamin ba ne, guda biyu ne wannan malamin wanda muke magana daban, kai wanda kake zato daban. Sai daga nan sai gaba ɗaya Ibnu Taymiyyah Tijaniya gwiwarsa ta mutu.
Sai ranar ya san mutum biyu ne.
Sai ranar ya san cewa malaman ma guda biyu ne masu wannan suna. Kai abin nan Alhaji Gara, ai an wuce wurin, an nemo manya-manyan shehunan ɗariƙar Tijjaniya, an zauna da su, an warware case ɗin, an ba su ilimi akan abin, an nuna musu inda maganar take, an wuce. To menene wai muna sane? Kana sane da me? To yanzu wa zaka kawo? Ka kawo Ibnu Taymiyyah Tijjaniya, an gama zaman nan, yanzu kuma wa za a samu?
A yanzu kila tun da an gama da karatu, kila zagin ne suke
A zagin ne zai abin nan. To ayoyinsa guda biyu ɗin nan ko?
Tun da karatu ya ƙi haka sai zagi.
To ai ni ban san me yake nufi za a yi ba. Ai an gama kai Alhaji Gara. Alhaji Gara, ai an gama. An gama komai, ni ban san me kake zato ba.
Kunan baki da sha'a kuma a nan ne mu za mu nuna maka mu Muhammadawa ne, mu Muhammadawa ne, ba aiko mana wani ba.
A eh, gaskiya mun gane Muhammadawa ne. Tunda dai wannan tsohon ya zagi annabi, ka yadda cewa ya zagi annabi, ya yi taɓargaza. Amma ko minti ɗaya baka bayar dan raddi ga tsohon ba, ka tafi kan Tirayom. Ka tafi kan Malam Lawan saboda ya taɓa Tijjani da Inyas. To gaskiya mun gane lallai kai Muhammadawa ne. A gaskiya ba ƙaramin Muhammadawa ba kuwa.
Muhammadawa makiya manzo.
Eh, ƙwarai mun gane Muhammadawa ne kai. A mun gane me kake nufi Muhammadawa. Kai Alhaji Gara, kai dai wallahi Alhaji Gara. To ko malam ko ranka ɓace yake aka samu Alhaji Gara, ai kai dariya.
Gaskiya.
Haba. Ni fa ina ji juma'an nan fa, juma'a guda fa ban yi dariya ma da ta kai wannan ba. Sai da na haɗu da Alhaji Garan nan.
Kuma shi ya haƙiƙi ce kamar da gaske yake.
Eh, kuma wai Muhammadawa, Muhammadawa, kuma ya bar annabin, bai bawa annabin kariya ba, kuma ya yarda fa an zagi annabi. Ya ce tsohon ya yi taɓargaza, amma shi kawai magana yake kan Lawan Triumph ya taɓa Inyas da Tijjani. Ina raddin ka ga wanda ka yadda ya yi taɓargaza? Mu je ma kai baka yadda cewa yadda tsohon ya faɗa ya ce Inyas ne ya faɗi maganar ba. Mu je cewa kai baka yadda da abin da tsohon ya faɗa cewa waɗannan baitukan na Inyas ba ne, ko baka yadda fassarar su kenan ba. Ina raddinka ga tsohon a matsayin yayi taɓargaza, ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama? Alhaji Muhammadawa.
Gaskiya.
Alhaji Gara Muhammadawa, ina raddinka? A gaskiya mun fahimci Muhammadawan da kake nufi. A mun gane, a mun gane sosai. Gaskiya gaskiya dai kai ba wanda ya kai ka Muhammadawa, haba. A gaskiya ku Muhammadawa ne, tunda dai baka da ko minti ɗaya na ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai Alhaji Gara, mun gane kai Muhammadawa ne sosai kuwa. Gaskiya mun fahimta. Gaskiya mun fahimci cewa cikakken Muhammadawa ne kai sosai.
Ba wani mutumin da zai taba janabin annabi mu saurara masa kaf duniyar nan, babu shi. Da Allah ya tashi yin magana mun kuri in.
To Alhaji Gara, to kuma ya ka bar tsohon nan? Ka ce ya taɓa annabi, ya yi taɓargaza, kuma sai ka bar shi ka tafi kan Lawan. Shi kuma Lawan Inyas da Tijjani ya taɓa.
Kana aba'ukum, Allah ya ce ku ne kuke addini saboda kungiyanci, Shi yasa a cikin mu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba sun taba janabin manzon Allah, mun ci aje a hukunta su. Da mu aka yi yaƙin aka
To kai Alhaji Gara, da kana da hankali, tunda aka yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, duk daga cikinku kuma masu taɓa annabi kama yadda ka tabbatar. Kai Alhaji Gara, da kana da hankali ba za ka yi shakka akan tafiyan nan taku ba? Ba za ka yi shakka ba, ka yadda cewa daga cikinku ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba sun taɓa annabi. Kuma har kake alfahari cewa kun ba da su an kama su ko an yanke musu hukunci. To Alhaji Gara, in akwai tunani da hankali, ya kamata a sake duba kan wannan tafiyar taku, a ƙara nazari, a gano wai wannan dalili ne yasa masu taɓa annabi da zagin annabi sallallahu alaihi wasallama suke ta fitowa daga cikinku. Ka gane Alhaji Gara? Ai wannan abin tunani ne, ba ya faɗa ba ya ce ga ba ɗaya ba, ba uku ba daga cikinsu duk sun fito, amma sun ba da su. To ba ba da su iya matakin ba da su za ku ɗauka ba, ku ɗauki mataki na biyu, a sake nazari akan tafiyan nan, ya akai take ta haifar da masu taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata a sake nazari. Ka yi gaskiya a abin nan Alhaji Gara, ka yi gaskiya. Abin da ya faru nan jihar Kano, ana maulidi, wani Abdul Inyas ya faɗi wata magana mai muni akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yau al'ummar musulmi ba su manta zafin wannan kalmar ba. Ba zan iya faɗa ba yanzu, ba zan iya maimaita ta ba. Haka aka zo aka yi wancan, aka zo aka yi wannan, kamar yadda ka faɗa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, duk an yi. To amma duka daga ina suke fitowa? Duka daga ina suke fitowa? Duka daga cikinku suke fitowa, kamar yadda ka faɗa. To shi yasa masu hankali daga cikinku ai suka dage, suka dage, suka dage sai an liƙa wa Malam Lawan Triumph irin wannan kashin da aka saba samu daga ɗariƙa. A liƙa wa Malam Lawan Triumph don ya zamana an samu daga wanda ba ɗariƙa ba. Saboda a ɓata wannan rekod ɗin. Shi Alhaji Gara fa bai gane wannan rekod ɗin matsala ba ne. Wallahi shi Alhaji Gara bai gane ba. Shi alfahari ma yake yi. Alfahari yake wai sun ba da su.
Samu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma sun ba da.
Shi alfahari yake wai da sun ba da su ɗin. Sun ba da su koda daga cikinsu ne. Amma ya kasa gane cewa wannan fa bala'i ne. Matsala ce a ce daga cikinku ne ake ta samun masu taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhaji Gara bai gane wannan ba. Amma masu wayo cikin Tijjaniya shine suka dage suka tsaya sai an liƙa wa Malam Lawan Triumph irin wannan kashin. To shi kuma Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Suka gama haɗa ƙarfinsu da ƙarfe suka zo, Malam Lawan ya biya musu karatu daga cikin littattafan shehunnansu. Ƙarfi da yaji kawai cewa wannan hadisan ba su inganta ba, kuma daga cikin dalilin rashin ingancinsu abin ba karama ba ne, yana faruwa ga abubuwa marasa daraja. Shikenan wannan maganar ta zama sunanta taɓa annabi. Sai aka nuna musu gashi shehunansu sun rubuta, sai ga Sukairaj Alqadi Abul Ayyash, sai gashi ya faɗa cikin littafinsa, wani littafi na maulidi.
Kuma malam, wanda ya ce ma hadisan sun inganta, ai shi ya soki annabi.
Wanda ya ce hadisan sun inganta ma shi za a ce ya soki annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Tunda za mun ce mu abun mun ba kima ba ne. Gashi nan abin nan Ibnu Sayyad gashi nan cikin Bukhari da Muslim, an haife shi da kaciya kuma ba Yahude ne. An haife shi ba Yahude, ko da daga baya musulunta, amma ɗan Yahudawa ne, kaga ɗan arna ne.
Ana samun yaya.
Kaga maganar Lawan ta fito, ƴaƴan arna da kaciya, ga ta nan cikin Bukhari da Muslim, ga ta nan cikin Musannaf na Abi Bakr Ibn Abi Shayba.
Kuma su da mallo ya ce a je a tambayi unguwar zomomi, sun tambaye su ne sun ce ba a samu.
Kuma mala akwai foton ungozoma ne da ta turo mun ma wani bayani, ta ce shekarar ta kaza a asibitin Murtala, ta ce i ana yi, ana haifar jarirai da kaciya, ana kaza, ana kaza. Sai aka ce to mu'jiza inda ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, to ba wanda yake masa musharaka a cikinta. In dai mu'jiza ce ta manzon Allah da gaske, to ana kiranta mu'jiza saboda ba mai iya yin ta, shi yasa ma sunanta me? Mu'jiza, wato a'jaza biha ghayrahu, wani manzon Allah ba zai iya yi ba, to sai a ce wannan mu'jizar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallama. Amma in aka same ta a wani wanda ba annabi ba, to ba za ta amsa sunan mu'jiza ba. To kaji fa karatun, amma suka haƙiƙi ce kaca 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 kaca, an zagi annabi, an zagi annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda su faɗin an zagi annabi ma ba sa jin nauyinsa. Mu ba wai zagin ba, cewa an zagi annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna jin nauyi. Wallahi tallahi muna jin nauyi. Cewa kawai kalmar zagi ɗin, mu ce an zagi annabi, ga kalmar zagi, ga sunan annabi a sentence guda ɗaya, na rantse da girman Allah muna jin nauyin faɗin haka. Ba ma jin daɗin ma faɗin abu. Amma suka dage, suka dage. Saboda me? Saboda su sun fahimci abin da wancan Alhaji Garan bai fahimta ba. Shi Alhaji Gara ya ɗauka kawai alfahari za su yi, su sun ba da nasu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Mu ma sai mu ba da namu ba tare da ya laifi ba.
Da haka shi yana alfahari cewa 'yan ɗariƙa sama da guda nawa duk sun ba da su, an kama su da laifin taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama. To da haka mu ma 'yan ɗariƙa, mu ma ahlus sunna, mu yi ƙoƙari mu ba da ko ɗaya ne.
Da a ce ma duk wanda ya yi cikin yan ɗariƙa suna ba da shi ɗin. Da sun ba da sun fi 10 ai.
Haba, haba malam.
Hankaka cikin sa yake.
Kai da za a ba da Inyas, za a ba da Inyas. Ban fa fara karatu na ba, akwai wasu abubuwan fa da zan nuna nan. Ai Inyas za a fara ba mu, mai idanuwan nan shi za a fara bayarwa. Gaba ɗaya Tijjaniya za a bayar. Ba wai wani ɗan Tijjaniya guda biyu ko guda biyar ko guda 10 ba. Ai Tijjaniyar gaba ɗaya za a ɗauka a danƙa mana, in dai maganar wato taɓa annabi ne, gaba ɗaya Tijjaniya ce haka. Sallallahu alaihi wasallam. Ka Alhaji Gara, Alhaji Gara, mu ƙarasa Alhaji Gara nan malam, ko an gama da shi haka?
Hukunta su. Amma naku ba ƙwaya ɗaya da kuka yadda a hukunta shi. Kai ma yanzu duk guje-guje.
Haji, wai namu ba ƙwaya ɗaya, wato dai ku daure kuma ahlus sunna ku ɗan ɗauki guda ɗaya ku bayar.
Ko da bai laifi ba.
A'a. Wai adashi ne ko kuma biki ne? Alhaji Gara. Shi gani yake mu ba mu kyauta ba, su sun bayar kusan mutum biyar. Amma mu ahlus sunna har yanzu ko ɗaya ba mu bayar mun ce gashi a kama shi ya zagi annabi. Shi ya ɗauka adashi ne, sun yi zubi, sun yi zubi, mu mun ƙi zubawa.
Kuma ya kamata yau ko ɗaya mu sa.
Mu ma mu ƙoƙari ko guda ɗaya ne mu yi zubi. Kai Alhaji Gara, Alhaji Gara, Alhaji Gara. Shi yasa na gaya ma wallahi 'yan Tijjaniya ba za su yadda su aiko ka ba. Wallahi Alhaji Gara, 'yan Tijjaniya ba za su yadda su aiko ka ba. Mu ai namun da kuka ce ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ba da shi, muka ce gashi nan, aka kafa kwamiti a yi bincike a kansa, a bincika, in an kama shi da laifin ku ɗauka. Kuka je kuka dawo, aka ɗauko Ibnu Taimiyan Tijjaniya gaba ɗaya, sai gashi gaba ɗaya Ibnu Taimiyan Tijjaniya ma komawa gida yayi da ilimi. Ina wata muna fahimta. Wallahi, wallahi Alhaji Gara, Alhaji Gara, Allah ya shirye ka Alhaji Gara.
Da kake yi saboda baka so a yi hukunci ne don ubanka, har ka je ka kai kotu kara kar a kama ka. Ka kai 'yan sanda da waye waye da DSS su kar su kama ka. Kai za ka fito ka gaya mana ko ka manta? Mu manta ne? Ba mu manta ba yaro. Saboda haka ka ce Shehu Ibrahim ya faɗa, Shehu Ibrahim bai faɗi haka ba. Ga baitin, ina ka fito ka fassara baitin da Shehu Ibrahim ya faɗi.
Kun ji ya ce Shehu Ibrahim bai faɗa ba, to bari ku ji Alhaji Gara zai ja baitin da kansa.
Mummunan kalmar da shi wannan tsohon ya faɗa. Ga Shehu Ibrahim abin da ya faɗa. ولولا ولاة البي ليادا فإنه لبذرات هذا الكون إذ كان مرسلا.
Alhaji Gara, Alhaji Gara, to Alhaji Gara muna godiya, mun sallame ka haka. Tunda dai ka jawo mana baitukan. Falaulahu la tulfi layadhan wa innahu labadhratu hadha al-kauni. Menene ƙarshe? Wa innahu labadhratu hadha al-kauni idh kana mursala. Falaulahu la tulfi layadhan wa innahu labadhratu hadha al-kauni idh kana mursala. To wa innahu labadhratu hadha al-kauni, Alhaji Gara, wannan muke so ka fassara mana da Hausa.
Zo ka fassara. Malam, ina nan akan bakata, har yanzu ɗariƙar Tijjaniya bata ce komai ba. Gum. Ba zan yi zalunci ba in ce wai bayanan nan da Alhaji Gara ya yi yana wakiltar Tijjaniya, saboda Tijjaniya gaskiya ne muku haka ban muku adalci ba. Gaskiya ban muku adalci ba, yan Tijjaniya. Gaskiya ban muku adalci ba. Da haka ni ban yadda cewa wai Alhaji Gara yana wakiltar ku ba. Gaskiya ban yadda ba. Don haka har yanzu ni kama jiya ɗin nan da nake cewa 'yan Tijjaniya har yanzu ba su yi magana ba, to har yanzu yana kan bakata. Cewa har yanzu 'yan Tijjaniya, tun da tsohon nan ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ce wannan zagin daga Shehu Ibrahim Inyas ya samo shi, har yanzu ba wanda ya fito daga Tijjaniya ya zo karɓar Shehu Ibrahim. Tsohon nan ya jefa Shehu Ibrahim a rami, babu kuma wanda ya zo karɓar Shehu Ibrahim har yanzu.
Babu.
Har yanzu. To, tunda babu wanda ya zo karɓar Shehu Ibrahim Inyas har yanzu, saboda Alhaji Gara ni bana lasafta shi a matsayin, ba zan yi wa 'yan Tijjaniya zalunci ba, na faɗa zan musu adalci. Da haka ba zan ce wai Alhaji Gara ya fito karɓar Shehu Ibrahim ba. Har yanzu ba a zo karɓar Shehu Ibrahim ba. To shikenan, muna jiran masu hankali daga Tijjaniya su zo ƙwatar Shehu Ibrahim daga wannan magana ta zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsohon nan ya ja baitukansa ya fassara. To abinda yanzu zan ƙara shine zan ƙara wa Inyas ankwa. Zan ƙara masa ankwa akan ita waccan ankwar. In aka zo a haɗa a ƙwace shi, a haɗa a ƙwace shi duka. Amma zan ƙara buga masa wasu ankoki guda biyu. Zan ƙara buga masa ankwa. Da haka falaulahu la tulfi layazan wa innahu labazratu hadha alkauni idh kana mursala, ankwa ta farko kenan, wacce tsohon can ya buga masa kuma ya ja baitin ya fassara cewa Inyas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine irin halitta, kowace irin halitta duk kazantarta duk najasarta ta fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bari mu ƙara buga masa wata ankwar sai su zo su karɓe shi duka. Ita ankon nan mun jima muna faɗinta, shine gashi a hannuna, gashi juz'i na 6, tafsirin Inyas fi riyadut tafsir na Shehu Ibrahim Inyas, shafi na 184. Inyas nan ma ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. In aka zo karɓarsa daga wancan, to a haɗa a karɓe shi daga wannan ma, a haɗa a karɓe shi. Ku zo ku haɗa ku karɓe shi. Shafi na 184, Inyas ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa kafin a yi aure. Muna so a zo wani ɓangare daga Tijjaniya cikin masu ilimin, kada a aiko Alhaji Gara. Kar ku bari Alhaji Gara ya ce ni shi zai ban amsa. Ina neman wanda Tijjaniya za ta yadda ya wakilce ta. Inyas ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa kuma ƙabla tazwiji. Manzan Allah ya haifi ɗa kuma kafin a aura masa mahaifiyar wannan ɗan, kuma shi ne ubansa, shi ya haife shi. Wannan magana Prof Kame-Kame da ya fito sai ya ce a'a, ubuwatul arwahi ake magana, ba ubuwatul ajsadi bace, ba uba ne na gangar jiki ba, a'a uba ne na ruhi. To sai muka ce a'a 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 a'a, Prof Kame-Kame, to gaskiya baka karanta fi riyadut tafsiri ba, amma koma cikin Suratul Nisa'i, koma Suratul Nisa'i ka duba shafi na 84 zuwa na 85, ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wato abin nan, wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilai. Ƙarƙashin waɗannan ayoyi Inyas Ya ce wannan magana tana da ƙazanta mala. Inyas ya ce yanda aka yi shine da aka zo aka sa wa Maryam ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a farjinta, sai ta ji daɗi. Fa kharaja min halmani kama yakhruju minan nisa. Barin karanta ku ji. Yace sai mani ya fito mata, to sai ta samu cikin Annabi Isa. To amma lokacin mala'ika Jibrilu take kallo. To kuma mata ko mace mai ciki idan tana kallon wani abu, to ɗan da ke cikinta yakan yi kama da abin da take kallo. To sai Annabi Isa ya zo yana kama da Jibrilu saboda shi take kallo a lokacin, amma abin da aka sa mata a farjinta shi kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ji daɗi, sai maniyi ya fita. Sai mu to wannan shine tambayar mu ga Prof Kame Kame. A ubuwatul arwahi ne ake zancen maniyi, ake zancen release, ake zancen iltazzat, ta ji daɗi? Idan ka ji ana an ji daɗi, maniyi ya fita, wannan wace ubuwa ce? Ubuwatul ajsadi ce wannan. To tunda na yi wa Prof Kame Kame wannan karatun, har yau ban sake jin ɗuriyarsa ba. Shi ma ya kasa karɓar Inyas akan wannan, ya kasa karɓar Inyas. To amma bari ku ji waɗannan ƙazanta, ƙazantar da yawa. Haka nake ajiye littattafan nan, kawai kallon su nake, amma na san ƙazantar da take ciki ta wuce misali. Ƙazanta ce ta gaske. Bari ku ga ikon Allah. Wallahi ga inda maganar take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ta nan. La haula wala quwwata illa billah. Yace walamma kana alwaladu sirra abihi, da ɗa ya kasance sirri ne na ubansa, kana min haqqi Isa alaihi salatu wassalam an yakuna ruhaniyan la yadhharu lahu jismun. To kamata ya Annabi Isa ya zama ruhani ne, ba shi da gangar jiki, saboda an ciro shi ne daga ruhin manzan Allah. To bai kamata ya zama yana da jismun ba. Sai ya ce lakin bi haythu annahu nufikha ruhu, amma wannan ruhi na manzan Allah an hura shi fi Maryama, a cikin Maryam, wa Maryamul tazzat, sai Maryam ta ji daɗi, irin daɗin da mace take ji idan ana jima'i da ita, bizalika nafkh, da wannan hurawar da aka yi mata na ruhin manzan Allah. Yace fa nazala minha maniyun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace sai maniyi ya sauka kasa'irin nisa'i, kama sauran mata idan ana saduwa da su, min maniyyi Maryam. Yace min maniyyi Maryama buniya jasadu Isa. To daga maniyinta ne aka gina jikin Annabi Isa. Yace laula zalika lakana ruhaniyan laysa lahu jasadun, da ba dan haka ba da ya zama ruhani ne, ba shi da jiki, ba shi da gangan jiki. Sai ce walamma kana alwaladu ghaliban yushbihu ma tushahiduhu almar'atu halal muwaqa'ati. Yace wani camfi ne wannan, Inyas yake rubuta camfi da sunan tafsiri. Bayan wannan magana ta ƙazanta ga annabawa, sai kuma yake camfi. Camfi ne ana cewa wai abin da mace take kallo lokacin da ake jima'i da ita, to shine abin da ɗan yake kama da shi. Ka san ba ma haka ake cewa ba, cewa ake abin da mai ciki take kallo. To shi kuma ya ce wai abin da mace take kallo lokacin da ake jima'in da ita. Sai ya ce tushahidu almar'atu halal muwaqa'ati rubbama tanzuru ila shay'in fayushbihuhu alwaladu, fayushbihu alwaladu dhalika, waqa'a hadha fi an-nas miraran. Yace wannan abin yana faruwa, duk abin da mace take kallo lokacin da ake saduwa da ita, to wannan jaririn yana kama da wannan abin. Yace fali hadha la yumkinu nafyu alwaladi an abihi bi adami shibhin aw shibhi, bi adami shibhin aw bi shibhin. Dan haka ba za a dogara da kamanceceniya a tabbatar da ɗa ko a kore shi ba. Yace ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ci gaba.
Ya ci gaba. Mu bar masa dai ƙazantarsa. Almuhim, wannan gashi da na farko da inda yake cewa wa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ko? Gashi ita magana ta farko ɗin. Wa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun. Fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Wai mahaifin Annabi Isa na haƙiƙa shine Annabi Muhammadu. Li hadhal qurbi, saboda wannan kusanci, ma kana bainahuma nabiyyun, shi yasa babu annabi tsakaninsu. Wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Manzon Allah zai auri mahaifiyarsa aljanna ko? Aljanna kaga nan gaba ne ai. Ko? Aljanna mustaqbal ne. Yace adatuna nahnu at-tazwij yasbiqul walad. Mu al'adar mu sai kai aure sai ka samu ɗa. Yace walakin hadhal walad, amma shi wannan ɗan Annabi Isa, wulida, an haife shi qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, kafin a samu auren. Saboda akwai wasu rubabbun hadisai da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai auri Maryam binti Imran, mahaifiyar Annabi Isa, manzon Allah zai aure ta aljanna, zai auri Asiya matar Fir'auna, zai auri wacece, wasu mata dai da aka yi a tarihi, mutanen kirki na gari. Sai aka ce waɗannan duka manzon Allah zai aure su a aljanna, amma hadisai ne rubabbu, ba su inganta ba. To sai Inyas ya ɗauki wannan sai ya ce to Annabi Isa kuma ɗa ne ma ga manzon Allah, kuma an same shi ne kafin a ɗaura auren, amma nan gaba za a yi auren aljanna, amma yanzu an samu ɗa. To ya kamata a zo a ba mu amsa akan wannan.
Irin wanda suke.
Ya kamata. Amma amsar Prof Kame-Kame ba ta wadatar ba. Amsar Prof Kame-Kame ta cewa ubuwatul arwahi da ubuwatul ajsadi ba ta wadatar ba, ba ta gamsar ba ko kaɗan. Saboda ya za a yi ana zancen ubuwatul arwahi kuma a dinga zancen release? Ana cewa mace ta yi release, ta ji daɗi, ta fitar da maniyi, kuma ɗan ya yi kama da ita ko ya yi kama da wanda take kallo, tana kallon mala'ika Jibrilu, shine ɗan ya yi kama da shi. Ina wannan yake? To, bayan an ƙwaci Inyas daga waccan magana, falaulahu, na'am, la tulfi layazan fa innahu labazratu hadha al-kawn idh kana mursala. In aka ƙwaci Inyas daga wancan baitin na cewa komai ya fito daga Annabi, da abu mai ƙazanta da mai najasa da na kirki da na banza, duka komai daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shaidanu daga Annabi suka fito, in ji Tijjani. Kai tsaye nan Tijjani ya faɗa. To, in aka ƙwaci Inyas, aka ƙwaci Tijjani daga wannan aƙida ta farko, to a zo a ƙwace su daga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa qabla tazwiji. Manzon Allah yana da ɗa kuma babu aure tsakaninsa da matar da ta haifi ɗan, kuma ɗansa ne, kuma har ta fidda maniyi, kuma ta ji daɗi lokacin da ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake saduwa da ita da sauransu. To kaga ya kamata nan a zo a ba da amsa akai. Ankwa ta uku da zan ƙara bugawa Inyas, ga ta nan, na jima ina buga masa wannan ankwar, har yau ba a kunce shi ba. To bari ankokin su zama uku, mu ga wanne ɗan Tijjaniya ne mai hankali zai fito ya ƙwaci Inyas. Ga ta nan, gashi nan shafi na 61, juz'i na 2, Jawahirur Rasail na Shehu Burema Inyas. Gashi, babu ƙarya, babu inda za a je. Yace: "Wal insanu gharibun alaihi an yasma'a akahu yaqulu la ilaha illa ana, yadhunnu anna hadha al insana yadda'i al uluhiyyata li nafsihi." Inyas ya ce wal insanu, mutum, gharibun alaihi, abun mamaki ne a wajen mutum, an yasma'a akahu, ya ji ɗan uwansa ɗan adam, yaqulu, ka ji ɗan uwanka ɗan adam yana cewa la ilaha illa ana. Kaga ɗan uwanka ɗan adam ya kalle ka, ka kalle shi, ya ce maka shine Allah. Abin mamaki ne, eh, ƙwarai gaskiya Inyas kai gaskiya a nan, mu ma muna mamakin yanda ake irin wannan kafirci. Sai ya ce yazunnu anna hadha al-insana yadda'i al-uluhiyyata li nafsi.
Sai Inyas ya ce a'a, kuskure ne muke yi. Idan muka ji mutum ya ce shi ne Allah, wai sai mu ɗauka wai abin da yake nufi wai shi Allah ne. Inyas ya ce a'a, ba haka ake nufi ba. To me ake nufi? Ya ce inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Wannan mutum ɗin da ka kalla ka ji ya ce shi Allah ne, ɗan anti ya ce ni Allah ne, wannan magana da ɗan anti ya faɗa ya ce shi Allah ne, bakin dai na ɗan anti ne, amma maganar kuma ta Allah ce. Allah ne ya amfani da bakin ɗan anti ya yi magana. Da haka kada ɗan anti ya ce ni Allah ne, ka ji ɗan anti yana cewa shi Allah ne, ka kafirta shi. Zai iya yiwa bakinsa ne dai nasa na ɗan adam, ɗan anti, amma maganar kuma Allah ne ya ari bakinsa ya magana. Ya ce inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat wa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu minhu. Yanda ka ji maganar, shi ma haka ɗan anti ya ji maganar, ba control. Shi ma ya ji bakinsa ya ƙwace masa, baya iya control ɗin bakinsa, Allah ya amfani da bakinsa yake magana. Sai ya ce laisa huwal mutakallimu, ba shi yayi maganar ba. Wallahu, to sai ya kawo shubha, ya ce wallahu almutakallimu li Musa bi lisani shajara. Ya ce in kana so ka gane wannan, ba gashi Allah ya magana da Annabi Musa ba, amma maganar Allah ɗin daga bishiya ta fito. Fil buq'atil mubarakati, fil buq'atil mubarakati min ash-shajarati ayya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Wai maganar da Annabi Musa ya ji, ba Annabi Musa shine kalimullah ba, wa kallama Allah Musa taklima, wai maganar ba daga Allah ta fito ba, daga bishiya ta fito. Da haka shi ma ɗan anti maganar Allah za ta iya fitowa daga wajensa. Allah zai iya arar bakin ɗan anti ya magana, tunda Allah ya ari bakin bishiya ya yi magana. Wannan maganar waye? Inyas. Shikenan, ba mu je wajen Ibnu Taymiyya ba, ba mu tafi wajen Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ba, sai muka taho wajen Abu Hamid al-Ghazali cikin Al-Iqtisad fil I'tiqad, shafi na 90 daidai. Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan aƙida ta Inyas ta cewa wata siffa cikin siffofin Allah tana fitowa daga wani Allah, qiyamu sifatillahi bi ghairillah, shafi na 90, Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan aƙida ce ta kafirci kuma aƙida ce ta Mu'tazila. Ga littafin nan, Al-Iqtisad fil I'tiqad. Kada ku turo mana Alhaji Gara, a turo 'yan Tijjaniya da gaske su fito. Ku fito 'yan Tijjaniya, taku ta same ku. Ku fito, gashi mun buga wa Inyas ankwa ta uku. Ga ankwa ta uku ina buga wa Inyas. Abu Hamid al-Ghazali, Ghazali fa, Abu Hamid al-Ghazali al-mutakallim al-Ash'ari, nasu sun ce Ash'ari ne, nasu ne. In ya abin nan Ghazali ya ce wa za'amu anna al-kalama la yaqumu bi dhatihi. Yana magana kan Mu'tazila, ya ce suna raya cewa maganar Allah takan fito daga wani zatin ba na Allah ba, kamar yadda Inyas ya raya. Yace li'annahu hadithun, sai ya ce walakin yaqumu bi jismin huwa jamadun hatta la yakuna huwa almutakallimu bihi. Sai ya ce balil mutakallimu bihi huwa Allah subhana. Sai ya ce ammal burhanu ala anna sifati yanbaghi an taquma bizati fa huwa inda man fahima ma qaddamnahu mustaghnin anhu. Yace fa inna dalila lamma dalla ala wujudi sani subhanahu dalla ba'dahu ala anna sani'a ta'ala bi sifati kaza, wala na'ni bi annahu ta'ala ala sifati kaza illa annahu ta'ala ala tilka sifa, wala farqa bayna kaunihi ala tilka sifati wa bayna qiyami sifati bi dhatihi. Injiwa inji Abu Hamid al-Ghazali, raddi ga Mu'tazila, raddi ga Inyas, cewa babu wani zancen qiyamu sifatillahi bi ghairillah. Yace al-hukmu thani fi sifati nadda'i anna hadhihi sifati kullaha qa'imatun bi dhatihi, la yajuzu an yaquma shay'un minha bi ghairi dhatihi. Abu Hamid al-Ghazali ya ce magana ta gaskiya ta Qur'ani da hadisi, dukkanin sifofin Allah ba sa fitowa daga wani Allah. Duk wanda ya ce maganar da Annabi Musa ya ji a matsayin maganar Allah daga bishiya ta fito, ba daga Allah ta fito ba, wannan zindiki ne, arni. Duk wanda yake da aƙidar cewa siffar Allah, maganar Allah ta fito daga wajen wani Allah, arne ne, kafiri ne. Kai, albishirinku jama'a, Ibnul Jauzi cikin Talbisi Iblis ya ce wannan aƙidar ma ta cewa wai Allah yana arar gaban halittunsa ya yi aiki, ya ce a kanta aka kashe Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj. Akan wannan aƙidar aka kashe Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj. Ya ce Hallaj, abin da ya faru, zuwa ya yi ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga almajirinsa, sai ya ce min Allah, ya ce min Allahil ghafurir rahim, wai daga Allah mai rahama mai jin kai zuwa ga wani. Aka tsinci wasiƙar a cikin jakar almajirin Hallaj. Aka kama almajirin, aka ce, "Kai, waye rubuta ma wannan?" Ya ce, "Malamina ne Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj." Aka ce a kawo malamin. Aka kamo Hallaj, aka gurfanar da shi gaba. Ibn Jauzi ne fa ba da labarin, ina taƙaice muku ne da Hausa. Aka kamo Hallaj, aka kawo shi, aka ce, "Kai ka rubuta wannan?" Ya ce, "Na'am, hadha khatti wa ana katabtuhu." "Kai ka rubuta wannan wasiƙa zuwa ga almajirinka kace min Allahil ghafurur rahim?" Yace, "Eh, ni ne. Hadha khatti." Yace, "Wannan handwrite ɗina ne. Ana katabtuhu." Yace, "Ni na rubuta." Aka ce, "Ah, kuma ka ce Allah, kai ne Allah al-ghafurur rahim?" Yace, "Fa halil katibu illa Allah wal yadu fihi ala?" Yace, "To waye rubutu in ba Allah ba? Ai hannuna Allah ne kawai ya ara hannuna yayi aikin, amma rubutun na Allah ne. Ni hannuna kawai ina zaune na ga hannuna ba control ɗina, kawai na ga hannuna ta tashi ta ɗau biro tana ta rubutu. Allah ya ara hannuna ya rubutu." Aka ce, "To kai da waye da waye?" Yace Ibnu Ata, yace Abubakar al-Jariri, Abu Muhammadin al-Jariri da Abubakar al-Shibli da Ibnu Ata. Shikenan, aka ce a kira su. Mutum biyu suka ce ƙarya ne, mu ba mu ba ne, mu ba ma tare da shi. Guda ɗaya cikin mutum uku ne ya ce eh, yana tare da shi. Aka haɗa, aka yanke musu hukuncin kisa. Hijira tana 309 daidai. Hijirar manzon Allah tana 309. Aka yanke musu hukuncin kisa da Hallaj da ɗayan, ko Ibnu Ata ko Abubakar Shibli. Ina ji Ibnu Ata ne aka haɗa shi da Ibnu Ata da shi Al-Mansur, Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj. Aka kashe su akan wannan aƙidar, aka kira su zindiƙai. Kuma Ibn al-Jawzi ya ce bi ijma'il ulama, ya ce kafatanin malaman musulunci na wannan zamanin suka yi ijma'i cewa wannan zindiki ne, arni, a kashe shi akan wannan aƙidar. Aka kashe shi kuma. Ina ba da muna fahimta. Shine Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i yake cewa safaku dima al-abriya kama safaka alladhina khalau damal hallaji. Wai Al-Husayn ibn Mansur shine abriya, wai an kashe shi bisa ga zalunci. To kaga aqidar da aka kashe Al-Husayn ibn Mansur akan ta, gashi Ibn al-Jawzi cikin Talbis Iblis ya ba da labari cewa ita ce aqidar Inyas. Abinda aka kashe Hallaj akai shine aqidar Inyas. Kaga an kwata uku. Ga kuma Abu Hamid al-Ghazali ya tabbatar da cewa wannan aqidar ba ta mutanen kirki bace, aqida ce ta Mu'tazila, kuma yayi mata raddi nan cikin Al-Iqtisad fil I'tiqad. Kaga na buga wa Inyas an kwana nawa kenan, malam? An kwana muka buga mai?
Ko ta huɗu kenan ba a uku.
Mun buga wa Inyas ankwa uku. To a zo a kunce Inyas, kada a aiko Alhaji Gara. Ina maimaitawa, ‘'yan Tijaniya, kada ku aiko min Alhaji Gara. A nemo wani mai hankali cikin Tijaniya da zai iya jan baki. Muna so a kwance wa Inyas waɗannan ankwa guda uku da muka buga masa. Shikenan malam, karatu ya ƙare. Wannan karatu shikenan ya ƙare. Sai dai malam, kana da wani jawabi ka yi kafin mu ba mutane damar kiraye-kiraye.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ni jawabin da nake so in yi, malam.
Kan Alhaji Gara ne?
Eh, da Alhaji Gara ya yi ma Malam Ibrahim raddi. Ni.
Abin da na zaci zai faɗa, duk da dai ka yi bayani akan cewa har yanzu wanda ya kamata ya kare Tijjaniya bai fito ba.
Ba Tijjaniya ba ta yi magana ba har yanzu, ina kan bakata.
Shi ma Lawai ƙoƙarin da yake son ya bayyana ma duniya, tun da wancan tsohon ya yi taɓargaza, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zagin da ba mu taɓa jin irin shi sarahatan ba, ya zo ya yi. To sai Malam Lawai Triumph yake ƙoƙarin nuna cewa, ah, to ai wannan zagin da kuka ji tsohon nan ya yi, kuma ce Inyas ne, kila ai wani zai ce a ina ne? Sai Malam Lawai sai ya rage ma mutane aiki, sai ya ɗauko littafi, sai ka ce ai shi ma Inyas ɗin Tijjani ya fara yi. Ya karanto na Tijjani, ya karanto na Inyas ɗin, kaga ya tabbatar da wancan tsohon abin da ya faɗa, ya ce Inyas ya faɗa, ba ƙarya yi ma Inyas ba. Wannan yake nuna ya kamata mabiya Tijjaniya wanda suke neman gaskiya su gane cewa to idan su ne ba su san wannan ba, to waɗanda suke tafiya da ilimi ko da karatu a cikin 'yan Tijjaniya to sun fa san wannan ita ce aƙidarsu. Domin wannan tsohon, kamar yadda ka faɗa, ba aljihun shi ciwo ba. Daga Inyas ne. Kuma Malo ya tabbatar da cewa Tijjani ya faɗi irin wannan magana ya kawo. To maimakon shi wannan Alhaji Garan ya yi ƙoƙarin cewa wannan maganan da ka faɗa ka ce Inyas ya faɗa ƙarya ne, saboda ga dalilai, ai kai kana kawo wani lokacin ɗan kuka idan ya zo ya ce Ibn Taimiyya ya ce kaza, za ka zo ka ce ƙarya ne, Ibn Taimiyya bai ce ba, wannan magana ba ta Ibn Taimiyya ba ce. Sai ka ce ga magana da take cin karo da wannan, wanda yake nuna cewa wannan magana ba ta Ibn Taymiyya ba ne. To ni abin da na so, dan Tijjaniya in za su wakilto wanda za su wakilto, ya zo da wannan salam, ya karanta ya ce ba haka ba ne, ko kuma maganan Tijjani ya yi ta, Inyas ya yi, amma fasarar da Malam Lawai ba daidai ba ne.
Ai Ai da lokacin za a fara aiki kuwa. Ai da
Fasarar da Malam Lawai ba daidai ba ne. Na ji amsar da ka ba ɗan kuka akan Ibn Taymiyya, an ce ya ce insha Allahu. Dan kuka ya ce Ibn Taymiyya ce ba zai ce insha Allahu ba, ya kawo aya. To kaga wannan amsar da ka bai, ai bai ƙara cewa komai ba. To irin ta ce muke da buƙatan 'yan Tijjaniya su fito. Idan fa suka kasa kare Inyas akan wannan maganan, suka kasa kare Tijjani akan waɗannan maganganun, to wannan yake nuna cewa aqidar Tijjaniya ta zindiƙanci da kafirci Ta bayyana.
An kwa uku. ta bayyana. To yanzu malam, me nasiha da zaka yi musu? Suna barin Alhaji Gara yana magana.
Yau wato nasihar da zan musu akan Alhaji Gara, da yawa idan malamai suna fahimtar cewa Alhaji Gara ba wakilinsu ba ne, ba da yawunsu yake magana ba, to akwai waɗanda ba malamai ba, su suna ganin wakiltarsu yake, musamman zagi da shi ya ƙware a kan shi. Zai jawo aya ba daidai ba, zai jawo diwani daidai, wanda kuma dama in ya jawo diwani daidai ba abu mamaki ba dan shine imaninsu.
Yana shi ma yana da nasa ayoyin da ya iya guda biyu.
Yawwa, na zagi ba. Akwai ma ayo zagin ma yana wuce biyu, amma dai biyun su ne fi yawan maimaitawa. Ni ina ba da shawara akan cewa ɗan Tijjaniya da suke neman gaskiya, to su gane cewa gaskiya ana samun ta ne a wajen Ƙur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. Su yi ƙoƙari irin waɗannan mutanen in sun zo su gane cewa 'yan ɗirkaniya ne. Ni dai wallahi wannan mutum, ai kaga malam da muka magana, na ina ce maka mahaukaci mahaukaci, kace a wannan fa kawai mahaukaci ne sarahata.
Eh, gaskiya.
Kuma su kansu 'yan Tijjaniyan sun fahimci haka. Mu fatan da muke yi, kusan waɗannan abubuwan da muke ta karkarewa ana yin maganganu a kansu. Na farko dai su manyan batattun su san cewa ana ganin su, an san su. Sannan waɗanda ba su fahimci wannan ɓatar ba a cikin 'yan Tijjaniya, a haska musu su gane a to aƙidan addinin dama haka yake. Tunda yanzu misali duk wanda ya fahimci wannan abubuwan daga Tijjani ne zuwa Inyas tsohon nan ya faɗa, to duk wanda yake da wannan aƙidan a cikin ran shi, na musulunci a nan? To kaga ya kamata sai mutum ya gane cewa to yanzu bari mu dawo daga rikin wannan. Na gaya maka rannan wani wata tabargaza ƙwaya ɗaya ji ta wannan tsohon ne ma. Yaman boy zai tura min, ya ce man to shi dai yana so ya sanar da ni daga yau ya bi Tijjaniya.
Ya fita.
Ya fita. To ire-iren waɗannan waɗanda suke neman gaskiya tsakaninsu da Allah.
Duk Alhaji Gara ne yake jawo Tijjaniya malam. Duk shi ya jawo Tijjaniya, yanzu ana ta fita.
To kowa ya shiru, yanzu Alhaji Gara kawai aka wakilta shi yake jawabi.
To ni yanzu abin da nake cewa malam, shi Alhaji Gara da ke cewa ba su manta da Malam Lawai ba, kuma suna nan za su taso. To da bindiga za su taso ko da adda?
To tasowa dai ta hujja Ta tattauna an gama.
Da karatu dai. An riga an gama wannan. Duniya kuma ta gani. Dubunnan mutane sun shiryu ta sanadiyan karatun da Malam Lawai ya karanta musu. To yanzu da yake cewa za su taso, to malam yana ganin ba ya kamata mu ma mu shirya kenan. Dan ka san ko kana da aya, kana da hadisi, in kai ma mutum bai gane ba, in zai taso maka da ta'addanci, to in ya zo sai ka kwakwafe shi, ka nuna mai a nan ma an fi ƙarfin shi, saboda yana cewa za su taso, ba mu san da me za su taso ba.
To me za su taso su yi?
Saboda haka Alhaji Gara, ka iya bakinka. Tsakanin da Allah, kai dai baka da abin da kake baka faɗa.
Gaskiya ne.
Kana ƙara sa mu Tijjani a bakin jini, kana ƙara kwashe muku mabiya.
Ana ta tuba.
Mabiya Jama'a suna ta ganewa. Amma alhamdulillah mu muna son a riƙa ganewa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa abin da muke faɗi ya zama zai zama sanadiyan shiriyan wasu da yawa. Allah madaukakin sarki ya dace.
Amin, amin. To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A WhatsApp call za a kira mu yadda muka saba. Bari mu dan daga kiraye kiraye mu ji waɗanda suke tare da mu, waɗanda ba su yi bacci ba.
Ina samu yan Tijjaniyan mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka, a sunana Abdullahi Abdulrahman Albamjari daga Bauchi.
Malam Abdullahi daga Bauchi, muna maraba. Bismillah, a gurguje, Malam Abdullahi.
Eh malam, game da abubuwa da kake ta cirowa na ɗan Tijjaniya malam, ko ni malami na da na taɓa zuwa karatu wurin shi malam, sai ya sa mun littafin Ishiriniya na Alfazazi. To malam, a cikin littafin akwai wani baiti da shi yake cewa falillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu.
Falillahi minhu?
Eh, wai manzon Allah falillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu. To malam, yanda sai ya ce to ni idan na tashi bashi ma'ana me zan ce? Sai na ce gaskiya abin da na fahimta ma'ana zan iya faɗa ba. Sai ce to kuma abin haka yake, shi manzon Allah din ai falillahi min shi daga ma cikin Allah yake.
A shi ya fassara ma haka da Hausa, ya fassara shi ya ce ga fassara, tunda kai ka je karatu ne wajensa.
Shi ya fassara mu haka da Hausa.
Eh. Amma kai ma yanzu dai ka daina zuwa, ka tattara ka bar su.
A dama malam, abin da ya dan shafi lugha ne hakan nan, kuma alhamdulillah na rabu da shi gaskiya.
Ai na gaya ma gaskiya, Malam Abdullahi, ba wani dan Tijjaniya da ya iya luga. Duka kama kama suke yi.
Wallahi haka.
Haba haba.
Wallahi haka ne malam.
Tunda dai babban shehin ɗariƙa, mai shehi mai cikawa da diwani, ba a taɓa ba mu larabcinsa na minti 2 ba, mun gani yayi larabci minti 2. Da Allah, a ina za a samu wani larabci a Tijjaniya?
Wallahi haka ne malam.
Babu, babu, ba su da shi. Malam, za ku abin nan, ku zo wajen Ahlus sunna ku yi karatu na gaske na larabci. Gashi nan, gashi nan, yara da manya da matasa, malam, ana ta karatu.
Haka ne wallahi.
Ai ka watsar da yan Tijjaniyan nan. Ibnu Usaimin da aka tambaye shi aka ce in aka ga dan Tijjaniya haka ya dan iya nahawu, za a iya zuwa wajensa? Ya ce a'a. Ibnu Usaimin ya ce a karkaje, ya ce saboda in ka je yan layin za su ɗauka su ce to ai wannan ustazin ma ya zo wajensa, ma'ana ya iya karatu, ma'ana mutumin kirki ne. Saboda kai duk inda aka ganka kaje za a ɗauke shi a matsayin wato mutumin kirki. Saboda kaga kai an san mutumin kirki ne, Ahlus sunna. To in ka je sai su ɗauka cewa wannan duk wanda ka je wajensa to shi ma mutumin kirki ɗin ne.
Wallahi haka ne malam, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallah khairan, Malam Abdullahi, muna godiya sosai, mun gode. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Magana da Abubakar Sani Malam Bako Duba, hayyakumullah.
Malam Abubakar daga ina?
A Daga nan Hotoro.
Malam daga Hotoro ma kai tsaye. Masha Allah. Malam Abubakar, bismillah.
Ya babu abin da zaka ce da shi, Allah ya saka maka da mafi alheri.
Amin.
Amin, amin, Allah ya amsa. Na gode sosai, Allah ya amsa.
Mutumin da ya tsaya wata kawo al'umma wata hanya mara kyau da wurin su abubuwa a nannaɗe. Gaskiya haƙura da kuma dukkanin zagi da cin mutunci da waɗanda suke kan wannan layi. Gaskiya wannan jarumi ne na gaske, muna fatan Allah ya tabbatar maka da
Mu almajirai ne, sai dai taimakon Allah a karamakallahu.
Muna
Sai dai Allah ya kama mana.
Allah ya tsare ka wanka da bayan gaskiya, Allah ya saka da.
Nabra'u ila Allah min haulin wa quwwa. Allah ta'ala ya kama mana.
Allah ya taimaka.
Allah ya taimake mu baki ɗaya. Jazakallah khairan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Magana kana magana da Amirul Umma daga Kaduna.
Amirul Umma daga Kaduna gaba ɗaya, Amirul Umma, Ummal Islamiyya.
Haka yake wala ya jama'a malam ya kuji ba kuji fama da bid'a malam.
Masha Allah, masha Allah. To muna jin ka, Amirul Umma, a gurguje.
Malam, ni ya tambaya na malam ba akan wannan karatun ba ne malam.
Eh. Ba kan Alhaji Gara ba?
Malam, kana na?
Ina jin ka.
Ina tambaya ne amma ba game da karatun da aka yi yau ba. Yau kana ji na malam?
Muna jin ka, muna jin ka.
Na ce malam, akwai wani lokaci da a baya su lokaci ina. Kana ji na malam?
Muna jin ka sosai, muna jin ka da kyau.
Hello?
To kamar baya jin mu. Kuma dama ya ce ba kan karatun nan zai bari mu yi gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullah. Kana magana da Halilu Suleiman daga nan.
Mala Halilu, Allah ya maka albarka. Akwai waɗanda in aka yi sallama suke ƙara amin. In ka ce assalamu alaikum sai su ce amin wa alaikum assalam. Wannan amin ɗin babu ita. Zaka ji mun saba, mu ma haka, mu ma duk da muka taso duk mun saba da wannan.
To masha Allah.
To amma zaka gan ba in mutum bai faɗa ka ba sai ka ji yana faɗa ma, ko da ya san cewa kuskure ne, sai ka ji yana cewa amin wa alaikum assalam. A'a, ba a cewa amin.
To mene wane ne a daidai malam?
Mala Halilu, in aka ce assalamu alaikum ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Eh.
Masha Allah.
Wasu malaman ma suna cewa wannan amin din suna ce mata bid'a. Amma dai ka san mu nan Hausa bisa ga kuskure ne muke yi.
Lalle tabbas.
Mun saba ne, mun taso a haka, aka ce salamu alaikum, ce amin wa alaikum assalam. Ina ga dai abin nan kakanninmu ne, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Malam, abin da zan faɗa akan wannan karatun ke yi, to ba abin da zan faɗa sai dai shi Allah saka muku da alkhairi. Sannan kuma jiya da daddare na ji wani shehi daga Bauchi wanda ake ce ma, ko ba zan so dai in kama suna ba, amma ya hito a FM ya tauna magana makamanshin wannan magana a saman Kibla FM, yana ta tafiya gaskiya da yake faɗi tafiya ne.
Me yake taunawa, me yake tattaunawa akai?
Maganar da yake faɗi malam, yana cewa magana tsohon nan da ya faɗi, magana muni ɗin nan da ya faɗi akan manzon Allah, wai sai ya shi maganar da ya faɗi ba dai ba ne, kuma babu shi a cikin littattafansu.
A'a, ba Alhaji Gara kake nufi ba, wani ne daban?
Eh, a'a, wani ne dai, in kama suna?
A ka kama mana, waye shi? Kama sunansa, ko wanda ya cika da diwani ne, faɗe shi, in shi ne ya dawo ma ya tsokaci a kai.
A Sayyid Ahmad yake, a Sayyid Ahmad da
A kai irin waɗannan kuma waɗanda ba a san su ba na kirat, rabu da su. Waɗanda dai aka sani suka saba fitowa suna tallan Tijjaniya, suna sayarwa, wani lokacin su sayarwa, lokacin su koma su kwantai, waɗanda dai aka san su da tallan Tijjaniya ɗin, su ake buƙata. Su za su fito yanzu mana su ƙwaci Shehu Ibrahim ɗin.
Amma dan wani ya zo, wani wane ne sunansa ma ni yau na taɓa ji.
Taɓa jin shi ba.
Ai ka rabu da su. Alhaji Gara shi kaɗai ne yanzu aka bari a waɗanda aka sani masu magana. Iya Alhaji Gara suka bari ya fito yin magana.
Masha Allah, malam ya yi to ɗalibai suna
Da haka mu yanzu in ba waɗancan ne suka fito ba, yanzu ba za ma mu sake magana. Har yanzu ni ina kan bakata cewa daga ɓangaren Tijjaniya har yanzu ba a ce komai ba. In sun isa waɗancan ɗin su fito, ba gashi na ce na buga wa Inyas ankwa uku ba?
Kware kware.
To wannan ankwa uku ɗin wa zai iya kunce wa Inyas? Kaji inda maganar take. Wannan shine magana. Jazakallahu khairan.
Birema Inyas.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Malam, kama kana da matsalar network. Wallahi alhamdulillah.
Godiya, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum, barka dai, da wa muke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Salis daga nan Gambia.
Malam Muhammad Salis daga Gambia, muna maraba da kai. Tafaddal.
Masha Allah. Malam, ai ba abin da za mu ci sai dai fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu da ake yi muna jin daɗi kuma muna bibiya ko da yaushe.
Masha Allah, masha Allah. To ya mutanen Gambia duka?
Wayannan ne a ina ce anan take cin kasuwa, duk za ka ɗauka ma ba wata bidiyo a nan.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ai duk Afirka yanzu yanzu sunna ce kawai take cin kasuwa, duk biɗa ta mutu.
Allah alam kuma Wallahi malam, akwai wanda muna tare da su duka suna duka suna nuna min bidiyoyin kada na student ɗin nan, suna cewa Adamu Najeri haka suke ce mu. Wallahi nake ta wannan ai na san dan Najeriya ne sosai, a Kano yake da sauransu.
Eh, jazakallah khairan.
A Kano kake ba. Eh, jazakumullahu khairan.
Muna godiya sosai, jazakallah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Ina magana da Haruna ne Abu Fauzan daga jihar Neja, garin
Abu Fauzan daga Niger. Malam Abu Fauzan, a gurguje, bismillah.
Malam, ina so in yi barka da godiya dai sosai akan darussan da ake bamu da kuma ƙara bamu ilimi akan wa'innan halin da muke ciki na wannan gurbatattun mutane na wannan zamani namu. Gaskiya muna godiya sosai sosai.
Masha Allah, to Allah ya taimake mu.
Ne akwai wani abu guda malam, yanzu na ci karo da wani bidiyo kayan a fara wannan karatu. Na wancan Abul Fasadi. Wancan dan Bauchi mai kare ya je Nijar, ina ga an zanta da shi gidan wani rediyo na Nijar. Yana kaibata. Abin da na fahimta a zantukan da yayi, bayanin da yayi, ɗayan biyu ne. In dai ba shi ba to kullin shiri kawai yake ma ahli sunna.
Kaga ka kira shi.
Hadisin nan.
Kana ji na? Rabu da shi, shi ya tafi yana zancen hadisi, ba wai yana kawo hadisi yana cewa wai ahlus sunna sune khawarij ba, yana ɗaukan hadisin khawarij yana ɗorawa ahlus sunna, ko ba haka bane?
Haka ne.
Ka ce masa ya bar wannan aikin, ya zo ya kwaci Inyas ankwa uku, ankwa uku a wuyan Inyas, ya zo ya kunce.
Yawwa.
Yawwa, ka gaya mai, shine magana. Yawwa, ka ji magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, kana da matsalar network, amma yanzu muna jin ka.
Ok, Malam Baffa, ya gari, ya aiki, ya ƙoƙari, ya iska?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Yusuf Haruna daga Katsina.
Malam Yusuf daga Katsina, muna maraba. Bismillah.
Malam Baffa, zan yi yabo ne da alfahari, gaskiya muna jin daɗin wannan program da ake na wayar da kan kuma ana fahimta. Allah ya ƙara saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Sannan malam, yanzu a irin wannan kafircin da ke cikin wannan tafiya tsinanniya Tijaniya, a haka wasu ke so. Hello Malam Baffa, kana ji na aiko?
Iya, yanzu muna jin ka. Kace a haka wasu suke me?
Na ce a haka wasu ke son a shiru wai a ja baki wai kada a tada hayaniya, a tada matsala. A irin wannan kafircin za a bar mutane suna kafirta al'umma.
To wanda baya son matsalar shi ya je ya yi shiru, ko ya je ya rufe ɗakinsa, ya shiga gida ya rufe.
Bala'i ya zo ya haɗe da shi.
Gaskiya ne Malam Baffa.
Ko?
Ubangiji Allah ya saka.
Ko shikenan, mu kuma ya bar mu a waje.
Gaskiya. Ko ni babban abin da nake so malam ko. Wannan wanda bai kai dai ka zauna da shi ba, amma tunda jahilai sun ɗaukai a malami, ina ne Abul Fasadi. Dan Allah a san dabarar da za ya zo gaba da gaba, dan Allah ku zauna in zai iya ba ta dariya.
Ba zai zo ba ne.
To ai wannan an gama duk dabarun da za a yi, wannan ba a kama shi.
Ai gidan miliyan 30 an sa mashi bai
To kaji
Bai kai ka zauna da shi gaskiya, a ilimi dai bai kai ba, amma dai tunda su jahilan sun ɗauka matsayin malami.
To kaji Bayan da ba duk dabarun da za a yi masa, duk yanda kaga dan Tijjaniya yake da kwaɗayi, kaga duk kwaɗayin ɗan Tijjaniya, amma aka sa mai kuɗi yake zuwa, ka san abin ya wuce misali.
Aka bi shi har Bauchi.
Aka bi shi Bauchi, aka bi shi Ghana. Ka san ɗan Tijjaniya idonsa idon kuɗi.
Inda wayo su gane ma ba hujja gare ba. To Allah saka ya kai.
To jazakallahu khairan. To ƴan uwa, nan za mu dasa aya. Da Allah duk wanda ba mu samu ɗaga kiransa ba sai su yi mana afuwa, saboda kama na ga yanzu 11 saura, akwai waɗanda suka yi ta ƙoƙarin kira ba mu samu mun ɗaga kiransu ba. To da Allah duk wanda ba mu ɗaga kiransa ba sai ya mana afuwa. Akwai ƴan uwa da yawa da suke ta kira. To sai ai mana afuwa ƴan uwa, jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, barakallahu fikum.